Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Asalina kashi na 35. Ɗaya bayan ɗaya su Muhsin da Haisam suka fita wai su kunyar surukai. A nan muka dakata, yanzu kuma shirin zai ɗora. Kaduna. Gidan ya zamo tsit, babu kowa daga Momi, Rumaisa, Ruƙayya sai Hafsa. Su kaɗai ne aka bari a gidan. Ga Momi duk ta yi sanyi, da ka ganta za ka san ba ta cikin nutsuwa. Ta tabbatar tafiyar nan da suka yi ba alkhairi ba ce a gare ta. Ita yanzu duk wannan abin ba shi ba ne damuwarta. Ƙudurin Alhaji na cewa matuƙar tana da hannu a raba auren shi da Laila zai ɗauki mataki. Shin wane irin mataki ne zai ɗauka? Gashi ba ta da abokin shawara. Lallai tana buƙatar mafita. Tana cikin wannan tunanin ne Hafsa ta shigo. Wai Momi, me yake faruwa ne a gidan nan? Na ga duk sun watse, ke kuma kamar baki a hayyacinki. Hafsa ta faɗa tana zama. Ajiyar zuciya Umma ta sauke ta ce, Hafsat, ina tunanin yadda Alhaji zai kore ni a gidan nan ne. Ban san ina zan dosa ba. Na aikata abin da zai iya binne kaina da kaina. Ke dai kawai ki yi addu'a. Dukanmu muna cikin matsala. Humaira da kike gani 'yar Alhaji ce. Ashe Laila da ciki ta bar gidan nan. Cikin rashin damuwa Hafsat ta ce, to me na ɗaga hankali Momi? Wallahi ki kwantar da hankalinki. Da kaina zan yi maganinta. Ke san baki da hankali shi yasa Rumaisa ta fi ki. Na tabbatar da ita ce na faɗa wannan maganar za ta fahimci me nake nufi. Ta kuma kawo shawara, amma da ke baki san komai ba sai sakarci, shine kike faɗar haka. Ni na yi Allah wadai da ke. Ke ce nan silar shiga ta damuwa. Kina so ki zama mini matsala. Karon farko ke ce kika haɗa auren Haisam da Humaira da kanki saboda sakarci. Kina tunanin ko tuggu ne kika haɗa, sai gashi mun faɗa a ciki. Baki da amfani sam. Sosai Hafsa ta ji haushin maganar Momi, saboda haka bata sake cewa komai ba ta fita daga ɗakin. Haka Umma suka kwana suna hira ita da Laila. A nan ne Laila take sanar da ita ai ta yi aure har da yara guda biyu. Sosai Umma ta yi mata murna. Ita dai Hajiya kallon su kawai take yi. Da safe su Laila suka yi wa iyayen Umma godiya akan za su koma, amma za su dawo idan lokacin bikin Humaira ya yi, saboda sun kula ko sun ce za su tafi da ita ba lallai ba ne ta bi su ɗin. Laila, ni kam menene dalilin mutuwar aurenki? Hajiya Jamila ta tambaya. Murmushi kawai Laila ta yi ta ce, Maman Muhsin, dalilin mutuwar aurena kawai Allah ne ya kawo ƙarshen zamana da shi. Kin ga da yake akwai rabo, sai gashi na tafi da cikin 'yarsa. Ni kaina a wannan lokacin ban yi tunanin zan iya sake amincewa da wani ɗa namiji ba. Sai gashi cikin amincewar Ubangiji wanda iyayena suka so na aura tun farko, amma na dage sai Muhammad. Ya sake dawowa akan yana so na, na ƙi amincewa da auren shi saboda ina ganin kamar na zalunce shi ne. Ina bazawara a ce na aure shi, sai da ya dage na fahimci soyayyar Allah yake yi mini. Hakan ya saka na amince wa auren shi. Bayan tsawon lokaci da ya shafe yana jira na, sai da na yi shekara 6 a gida, shi kuma ya kafe akan ba zai yi aure ba. Tare da shi aka yi duk wata gwagwarmaya ta neman Humaira. Gashi Allah ya albarkace mu da 'ya'ya biyu duka mata. Ta farkon ya saka mata Aisha wai saboda na rage damuwar Humaira da na rasa. Sai ta biyun Fatima. Kin ga ko da a ce akwai wani dalili da ya raba ni da Muhammad, ni ba zan damu ba. Na ɗauki hakan a matsayin sauyi mafi alkhairi saboda ina samun kula da soyayya wacce ban samu kamar ta ba a gidan Muhammad. A da na riƙe shi a raina, amma yanzu na yafe masa domin ya yanke hukunci ne ba tare da bincike ba. Kuma na san duka wannan ya faru ne saboda shu'umanci irin na mace. Na gode miki sosai. Ke ma na san kin taka rawar gani domin ganin rayuwar Humaira ta inganta. Haka ne Laila, kina da gaskiya, amma dai ya kamata kuma menene ku gaisa da Muhammad saboda arzikin 'ya da yake tsakaninku. Ba za ta iya yi wa Hajiya Jamila musu ba, hakan ya saka ta amince da su gaisa da Dadi. Tare da yaranta ta tafi, tunda ta shigo yake kallon ta. Sai dai abin da ya bashi mamaki, ita sam ta ƙi yarda ta kalle shi. Akan yaranta ya dawo da kallon shi, murmushi ya yi musu. Yana miƙa musu hannu akan su zo inda yake, dukansu maƙe kafaɗa suka yi suka ƙi zuwa. Ganin da ya yi ta ƙi yi masa magana ne ya saka shi cewa, ina wuni. Wani nauyi ta ji na ƙin gaida shi da ta yi.
Ita ma gaisuwar ta maida masa. Laila, na sani a zaman ban kyauta miki ba, amma ina so ki yi haƙuri ki ɗauki hakan a matsayin ƙaddara da kuma wani ilimi na rayuwa. Ni kaina na rasa dalilin da ya sa ban yi bincike ba a wancan lokacin, amma yanzu ina so ki faɗa mini gaskiyar me ya faru. Murmushi ta yi ta ce, faɗa maka gaskiya ko akasinta a yanzu ba ya da wani amfani. Hasali ma sai dai ya roro maka tsanar wacce ka ɗauka ta fi kowa a gunka a wancan lokacin. Tabbas ka yi sake domin gidanka ya fi ƙarfinka. Gidanka sam babu tarbiyya. Ka bar mace tana abin da ta ga dama a cikin gidanka. Ka kasa kula da tarbiyyar 'ya'yanka. Wallahi Alhaji haƙƙin Hafsat kaɗai ba zai barka ba, na tabbata. Duk abin da take yi tana yi ne saboda ballagazar uwa da ka zaɓa mata. Ina mai baka shawara ka nemi fitilar da za ta haska gidanka tun kana da dama akan haka. Shiru Daddy yayi yana sauraron ta, sam ya kasa fahimtar inda maganar ta ta dosa. Kin ga Laila, yanzu dai kuskuren baya ya wuce, kuma yanzu ba kamar yadda kika sani ba ne. Ni nake juya gidana tun kan auren da aka ce miki an haɗa tsakanin Humaira da Haisam. Za ki fahimci komai ya sauya, ni ne na yi tsaye har sai da auren ya tabbata. Ban san cewa ita ɗin jini na ba ce, amma tun tana jinjira na ji tausayinta, kuma na yarda ƙaddara ce ta nisanta mu. Saboda haka nake roƙon ki ki dawo gidana domin mu shimfiɗa rayuwa da ba mu yi ba a can baya. Nuna masa su Fatima ta yi ta ce, baka ga alamun kama a tsakaninmu ba? Ko zan zauna zaman jiran tsammani ne tsawon lokacin nan? Na yi aure tuni, waɗannan su ne yarana, sai dai kana da damar da za ka mallaki mace wacce ta fi ni inganci, kuma na tabbatar za ta zama fitila a rayuwarka. Ba na tunanin akwai wannan macen Laila. Ina yi miki fatan alkhairi a rayuwarki. Ina kuma fatan Allah ya albarkaci Aisha da ya ba mu, wannan kawai ya ishe ni alfahari idan na tuna ina da ƴa wacce ta fito daga wurinki. Tabbas idan har za ka iya zama da mahaifiyar Humaira, to za ka so wacce ta sadaukar da rayuwarta saboda Humaira ta cancanci ka so ta fiye da ni. Tana da qualities ɗin da ni ban mallake su ba, wallahi ka ji, ka ji na rantse. A zamanin nan ba na tunanin za ka samu macen da ta fi Habiba kirki, kuma na san kowa zai yi murna da hakan, musamman ita Humaira. Ita ma za ta riƙa ganin tana da uwa a gidanka. Ka yi tunani sosai, na tabbatar za ta amince. Na barka lafiya. Daga haka ta kama yaranta suka fice, da kallo ya bi ta. Ya faɗa tunanin kalamanta, to taya ma zai ce ya aure ta? Haka Laila suka tafi cike da kewar ‘yarta mafi soyuwa a gare ta. Duk da halin ko in kula da Humaira ta nuna mata, amma ko babu komai ta san ‘yarta tana cikin kwanciyar hankali. Su ma su Daddy shirin komawa suka yi bayan sun haɗu suna ban kwana har za su tafi. Hajiya ta ce, ina roƙon wata alfarma. Kowa sai da ya kalle ta cike da dattako. Mama ta ce, ki faɗi buƙatar ki kawai, ai yanzu duk an zama ɗaya. Sai da ta ɗan ja lokaci tukunna ta ce, ina nema wa Muhammadu auren Habiba in dai har babu damuwa, domin duk wani mutum da ya san labarin hali irin nata to dole zai so ya haɗa zuri'a da ita. Na yi haka ne ba don komai ba sai don na san hakan ne kawai abin da zai sake kusanta ta da Humaira, duk da mu ba mu isa mu raba ta da ‘yarta ba. Kuma Muhammad yana neman macen da za ta zama mishi fitila a rayuwar shi. Haka na san ƙaddara take. Shi yasa Hausawa suke cewa kowa ya rasa matar fari to ya yi asara da fari. Mu kuma muka zaɓa masa mata amma ya dage baya so. Daga ƙarshe ya ɗauko wacce ta tarwatsa masa iyali. Don Allah kar ki ce a'a, ta faɗa tana riƙe hannun Umma. Shiru duka mutanen wurin suka yi, Humaira sai addu'a take yi a ranta, Allah ya sa Umma ta amince. Ganin da dai Umman ta ƙi cewa komai ne ya saka ta taso ta tsugunna har ƙasa ta ce, kar ki ce a'a Umma, ki amince ko don saboda ni. Kin saba sadaukarwa domin ni, wannan karon ma ki amincewa Abbana, ba zan iya nesa da ke ba. Girgiza kai Umma ta ce, Hajiya ki yi haƙuri, ba wai na ƙi amincewa ba ne saboda wani nufi, sai dai yanzu ban da ra'ayi akan aure. Ina so in huta tare da iyayena. Tabbas yana buƙatar mace wacce za ta daidaita gidansa, sai dai fa ba lallai sai ni ba. Akwai mata masu kirki sosai a gari. Ni kam babu aure a tsakaninmu. Tana gama faɗan hakan ta miƙe za ta tafi, sai dai Humaira ta riƙe hannunta. Wallahi Umma, idan baki amince ba to na fasa auren Haisam.
Nima, saboda ba zan tafi in bar ki ba. Cak Umma ta tsaya ta kasa tafiya. Da sauri Haisam ya ɗago kai yana kallon ta. Wai Humaira ke zancen za ta fasa auren sa? Ashe har yanzu hauka yake yi ba ta son shi? A tunanin shi ita ma ta kamu da soyayyar shi kamar dai yadda ya kamu da tata. Ita ma Hajiya Jamila tasowa ta yi har wurin Umma ta ce, karon farko da zan nemi alfarma a gare ki, don Allah ki amince wa buƙatar Hajiya. Ya Muhammad mutumin kirki ne, ke ma na san za ki fahimci hakan. Ɗago kai Umma ta yi ta kalli iyayenta da yayunta. Ɗaga mata kai suka yi, jiki a sanyaye ta ce, Allah ya tabbatar mana da mafificin alkhairi. Tana gama faɗin haka ta yi tafiyarta. Wata irin dariya Humaira ta yi ta jin daɗi. Ko ba komai ta tabbata Umma za ta yi rayuwa kamar kowace matar aure, matar hamshaƙi, wanda shi ne burinta. Juyowa ta yi don ta yi wa Fadila magana, sai dai gani ta Fadilar ta bar falon a fusace. Da kallon mamaki ta bi ta, to me aka yi mata da har ya fusata ta haka? Suna haɗa ido da Haisam suka sakar wa juna murmushi. Haka aka tattauna dai shi da Dadi bai ce komai ba. Abba ne shi dai Dadi bai ce komai ba. Abba ne ke magana kamar shi ne yayan shi. Sosai Hajiya suka yi godiya, kowa gani yake yi. Kowa ka gani yana cikin farin ciki saɓanin Dadi da ba za ka fahimci yanayin da yake ciki ba. Humaira ta kafe akan ba za ta bi su Hajiya ba. Haisam yayi yayi amma ta ƙi bin su. Hajiya Jamila ta ce kawai su bar ta, tunda ba sa fatan bikin Umma ya ɗauki lokaci, sun fi so sai ta tare ma tukunna a fara shirye-shiryen tarewar ita Humaira ɗin, saboda biki suke so a yi na ji da faɗa. Haka suka tafi cike da kewar mutanen gidan masu karamci. Cikin kwana 2 da suka yi har sun yi sabo. A hanya babu abin da Hajiya Jamila take sai murmushi, tana so ta ga wace hauka Momi za ta yi idan ta ji labarin wannan auren. Lallai akwai ƙaramar hauka, abin da take ayyanawa kenan a ranta. Can harabar gidan Fadila ta zauna, tagumi ta yi da duka hannunta. Tun rabuwarta da Abbanta ba ta taɓa jin kewarsa ba sai yau. Uba uba ne duk yanda yake. Dubi fa yanda suka dage akan sai Umma ta auri Dadi. Wato saboda yana da kuɗi ko? Ita mahaifinta babu wanda ya yi maganarsa ma. Balantana a ce ta yi haƙuri ta koma. Ai ita ma 'ya ce, amma ga shi Umma ta zaɓi Humaira a kanta. Janye mata hannu ta ji an yi, da sauri ta ɗago kanta ta ga Humaira ce. Ta sake haɗe fuska. Zama Humaira ta yi daga gefenta ta kama hannunta cikin sanyin murya ta ce, har abada ban da ‘yar uwa mafi kusanci kamar ke. Ke nake yi wa kallon ‘yar uwa wacce muka fito ciki ɗaya. Fadila, komai na samu ko na mallaka, matuƙar baki tare da ni, to ba zai mun amfani ba. Ki tuna ke ce dai ƙanwata da bana iya ci sai kin ci. Na zaɓi rayuwarki a kan tawa. Me ya saka ki fushi? Na ga lokaci ɗaya duk yanayinki ya sauya. Kuka Fadila ta fashe da shi tana faɗawa cikin Humaira. Tapping ɗin bayanta Humaira ta ci gaba da yi har sai da ta ji ta fara sauke ajiyar zuciya. Ina jin ki, ki faɗa mini damuwarki Fadila. Kin sani a da can ma ba mu da abokan shawara sai mu uku. Yanzu ma ina so ki sanar da ni me yake damun ki. Cikin murya irin wanda ta sha kuka ta ce, Yaya Humaira, ya kike ji yanzu da kika gane cewa ba Abba ba ne mahaifinki? Na san ko babu komai yanzu kina cikin farin ciki, ga ki ga danginki. Duk da mahaifina bai kasance mutumin kirki a gare mu ba, amma dole zan buƙace shi a yanzu. Maganar gaskiya ba zan zauna da Umma ba, ni ma zan tafi wurin Abba na. Ko kashe ni zai yi sai dai ya yi. Kin ga fa duk zaman nan da aka yi babu wanda ya kula ni. Na san haushina suke ji saboda abin da Abba na ya yi ko? Girgiza mata kai Humaira ta yi ta ce, wallahi Fadila, Abba ya fi Daddy na kirki. Kin san me yasa? Saboda idan kika yi duba, shi da mahaifiyar shi su ne waɗanda suka taimaki Umma lokacin da bata da kowa. Ya yarda ya aure ta ba tare da ya san ita ɗin wace ce ba. Ki ji dai irin ɗawainiyar da ya yi da ni. Bai taɓa nuna wariya tsakanina da ke ba. Kina tunanin zan iya mantawa da shi? Har gobe shi ɗin mahaifinmu ne. Kuma a yanzu na fahimci mai ƙaunar mu ne, kawai dai matsala ce irin na shu'umar mace. Sam ban ji daɗi ba da kika fara nuna wariya a tsakaninmu. A koyaushe mu ɗin 'yan uwan juna ne Fadila. Ko da a matakin president na samu mahaifina, wallahi ba zan bar ku ba. Har yanzu bana jin soyayyar wasu kamar yadda nake jin ki.
Shin saboda baki san labarin su 'yan uwana na wurin mahaifina ba ne? To bari ki ji abin da ke baki sani ba. Yayata wacce ita ce 'ya ta farko a gidan, a duniya babu wacce ta tsana kamar ni. Matar babana ta yi gwagwarmaya domin ganin ban kasance da su ba a gidan. Mai sona ita ce ƙaramar. Shin ta ya kike tunanin zan sake da ita? Bayan ina sane da uwarta ba ta sona, za ta iya amfani da ita ta cutar da ni. Fadila, ke ce 'yar uwata. Na roƙe ki ki daina yi mini kallon bare. Ba na jin daɗin hakan. Na miki alƙawari zan yi wa Umma magana kafin a yi aurenta da Dadi, sai mu tafi Kano mu gano Abba. Amma don Allah kar ki ce a can za ki zauna. Ki zo mu zauna tare. Kin ga sai ki riƙa kai masa ziyara lokaci zuwa lokaci. Haka dai ta yi ta rarrashin Fadila har sai da ta ga ta saki ranta. Da ƙarshe suka fara hira har da dariya. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba don jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Ma'assalam.